Ta'ala maɗaukaki.
وقد استدل بهذه الآية أبو هريرة.
Na'am.
وقد استدل بهذه الآية أبو هريرة.
Wato Abu Hurairah ya kasa dalili da wannan ayar
وطائفة من العلماء
da wato yanki daga malamai
على تفضيل المؤمنين من البرية
bisa wato fifita mu'minai akan wato sauran halitta akan mala'iku saboda faɗinsa
على الملائكة بقوله أولئك هم خير البرية.
Mala'ikan wa'ancan su ne fiyayyen halitta.
ثم قال تعالى: جزاؤهم عند ربهم.
Sannan sai ya ce ya Allah ta'ala ya ce sakamakon su wajen ubangijinsu yana nufin ranar alkiyama kenan.
نعم، أي يوم القيامة. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Shine aljanna zama, aljanna zama. Na'am.
نعم، إلى آخر الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
بلا انفصال.
Na'am.
بلا انفصال.
Idan misali wato ba bin umarni ba.
ولا انقضاء.
Wannan ƙarin ba ƙarewa ba.
ولا فراغ.
Wala farakin ba ƙarewa.
انتهى.
Su zo nan
والإخلاص عبارة عن النية الخالصة.
bayan sai daban. Har su ko. Kuma sai matsa.
الإخلاص
Ikhlasi
عبارة عن النية
ibara ce a nan niyyati ga niyya wacce take tsarkakakkiya.
الخالصة وتجديدها عن شوائب الرياء.
Na'am.
وتجديدها عن شوائب الرياء.
Da kuma wato sabunta ta gaburan wato masu gurɓata wa mai riya wato riya.
وهو تنبيه على ما يجوز من تأثير الإخلاص.
Ko tambihun shi faɗakarwa ne alama ya ce kusa abin da ya wato min ikhlasi ne daga ikhlasi.
نعم، من ابتداء العمل
Min daga fara aiki
إلى انتهائه.
har zuwa ƙarewarsa.
والمخلص
Wato wanda yake mai ikhlasi
هو الذي يأتي بالحسن لحسنه.
ne wanda yake zuwa da wato kyakkyawan abu saboda kyansa.
والواجب لوجوبه.
Walwa eh?
والواجب لوجوبه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
والنية الخالصة
Niyya wacce take salisa
لما كانت معتبرة
yayin da ta zo a bai izina
كانت النية معتبرة.
wato niyya ta zama mutabara ta zama a bai izina.
وقد دلت الآية على أن كل مأمور به
Da hakika wannan aya ta nuna ta yi ishara zuwa dukkan abin da aka yi umarni da shi
فلا بد أن يكون منويا.
ba makawa ya zama abin niyya abin da aka yi niyya da shi ne.
فلا بد من اعتبار النية
Ba makawa da wato izina ta niyya cikin dukkan abin da wato aka yi umarni.
في جميع المأمورات. نعم، وقيل
Wani ƙaunar aka ce wato shi ikhlasi wato gurinsa shine zuciya.
الإخلاص محله القلب. وهو أن يأتي بالفعل لوجه الله تعالى
Shine mutum ya zo da aiki saboda zatin Allah ta'ala mai ikhlasi gare shi.
مخلصا له ولا يريد في ذلك رياء.
Wato me
ولا يريد في ذلك رياء
ba zai nufi ya fi zalika cikin wannan ba.
ولا سمعة
Wala jiji wala jiya ba jiji da kai.
ولا غرضا آخر.
Wala wani garadi.
حتى قالوا في ذلك
Har dai suka faɗa a cikin wannan
لا يجعل طلب الجنة مقصودا.
Na'am.
لا يجعل طلب الجنة مقصودا.
Wato ba zai sa wato zuciya wato aljanna ta zama abin nufi ba.
ونعم، ولن النجاة من النار مطلوبا.
Wala wato tsira daga wato wuta ta zama abin nema.
وإن كان لا بد من ذلك.
Wani kan ko da ya kasance ba mafami zalika da wannan.
بل يجعل العبد عبادته.
Ina ba mu da waje na.
بل يجعل العبد عبادته
Ba zai sanya bawa ya zama ibadarsa
نعم، لمحض العبودية
wato tsantsan wato ubudiyya ta ubudiyya bauta ga Allah.
واعترافا لربه عز وجل بالربوبية.
Na'am, na'am.
واعترافا
Wa turafin da furci
لربه عز وجل بالربوبية.
da ubangijinsa azza wa jalla Da rububiyya.
وقيل معناه مخلصين له الدين.
Ma'aukila aka ce ma'anar mukhlisi na lahu dina.
مقرين له بالعبودية.
Wato masu bacci, wato masu tabbatarwa da gare shi bil ubudiyyati da bauta.
وقيل قاصدين في قلوبهم.
Kawar kawar aka ce wato masu nufi ne da zukatansu.
رضا الله تعالى بالعبادة.
Suna nufin wato yadda Allah tabaraka ta'ala da ibada.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ji shi.
قال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah ta'ala baya duba zuwa ga jikinku wala zuwa surorinku har dai yana duba zuwa ga zukatanku.
إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم.
Malam ji ke ga ba sai ji wurin nan jingina ba. Eh, ko ka dawo nan tsakiya kai sai ji kuma. Bismillah.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Idan wato aka rawar da ƙasa, ai hurrikat, aka motsa ta, wato motsawa wato wacce take mai tsanani, liƙiyami sa'ati, saboda tsayawar sa alƙiyama, zilzalaha, wato motsawar ta a shidid mai tsanani, almunasib mai dacewa da izin haka girmanta.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Asqala, wato ƙasa kuma ta fito da wato asqalaha, nauye-nauye su ne kuzunzaha, taskokinta wa mutaha da mutattunta, da an alƙata su ne ta jefo ta ala zahariha, wato bisa wato doron bayan ta. Ba wannan mun ga wato wannan yana da cikin mu'jiza alƙur'ani. Eh, wannan ka ga wa'annan lafuza su ne wanda muke ake ce musu al-alfazul ihtizaziyya. Eh, duk inda kaga an same su to daga Qur'ani ne aka ɗauke su, ba wanda yake ɓanta da wannan sai Qur'ani. Za a ga wato sun zo wato su kansu kalmomi ne wato na gama su za ka ga tana yi nuni akan wato ƙarfin abin da ake magana. Za zulzilatul ardu zilzalaha, kaga daga ji ka san akwai wani abu lamarin da wanda yake mai girma shi ake saurare. Su ne ake cewa al-alfazul ihtizaziyya. Wa qala al-insanu.
وقال الإنسان ما لها.
Mutum ya ce wato mara shi ne mutum kafiri, wato ne da ya kafirce bil ba'si da tashin kiyama. Wato kafiri shi ka san bai imani da tashin kiyama ba. Eh, bai imani ba. Ya ce wato malaha, me ke gare ta? Ai inkarin ne inkarin tilkal halati da wancan wancanan ka hali.
يومئذ تحدث أخبارها.
Yau yanzu a wannan yini, wannan badal ne min iza wato ha, to a wannan yinin ta hadisu ahbaraha, wato za ta ba da labarin ta aiku hujuru, wato ita wato wannan wato mutum wannan ran mutum za ta ba da labari wato bima amila alaiha, ko kuma ita ƙasar za ta ba da labari bima umila, da abin da aka aikata alaiha da kanta min khairin da alkhairi wa sharrin da sharri.
بأن ربك أوحي لها.
Na cewa Ubangijinka a wahalaha, cewa Ubangijinka shine yayi wahayi zuwa gare ta, ai amarha, ya umarci ta bizalika da wannan bil hadisi, ya zo a cikin hadisi. Tashhadu ala kulli abdin wa mutum, ƙasa za ta yi shaida akan dukkan wani wato bawa da wato baiwa, bi kulli ma amila ala zahiriha, duka abin da ya aikata ko ta aikata a kanta.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
A wannan yini yasdurun nasu, mutane za su juyo, ayyan sarguna za su juyo min mawqifil hisabi, daga matsayin hisabi, ashtatan, ai mabambanta, mutu farriqiya, wato masu rarrabuwa. Fa akhizun za ta limina, cikin su akwai wanda suka yi ɓangaren dama ilal jannati zuwa ga aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Fa akhizun, wasu kuma daga ciki za ta shimali ma abujiya ila nar zuwa ga wuta. Liyurau
ليروا أعمالهم.
liyurau, dan a nuna musu amalun ayyukan su, aiki za a hasa sakamakon min aljannati daga aljanna wannan ko wuta.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Duk wanda ya aikata wato aikin wato misalin zarra gwargwadon ƙwayar zarra khairan na alkhairi, aikin na lamratin, wato Awon wato tururuwa su giratun karama, wato ya ga wato ya aikata alkhairi ya rabu ayyar sawabu zai fi sakamakon sa.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya aikata wato mummunan aiki gwargwadon wato tsarar zarra shi ma zai ga sakamakon sa.
الله أكبر.
Wannan hadisi ma na jibi. So nazarar hasi ayat.
عن ابن عباس.
Ba bari mu karanta wannan. Yanzu wannan ya yi bayan nan cikin jamal.
وقال ابن مسعود
A'a.
نزلت في رجلين.
To da kan
نزلت في رجلين.
Wato ƙala muƙatilun, malam muƙatil ya ce wannan ta nasarar ta sauka ne da julen cikin mutum biyu.
أحدهما كان يأتيه السائل
Wato na farkon su mai tambaya yana zuwa masa
يسأل أن يهديه التمرة
sama sai ya ga wato mai roƙo ya roƙe sai ya ga ƙanƙancin ya bashi wato dabino ya yi kaɗan da guntuwar gurasa Da wato guntuwar wato guntun abin wato guntun jawzu.
والكسرة والجوزة. وكان الآخر يتهاون بالذنب اليسير
Wato ɗayan kuma ya ta hawa ne yana wato sakaci da wato laifi wanda yake ƙanƙani ƙarami kamar ƙarya da giba da kallo.
كالكذبة والغيبة والنظرة. ويقول
Ko yana cewa inna ma wa'ada Allah ta'ala nara al-kawai, cewa Allah ya alƙawarin wuta yayi narkon wuta ne bisa manyan manyan laifuka.
ونزلت هذه الآية
Sai wannan aya ta sauka tura gibahun don ta faɗi ta da su bil kalili cikin kalimi alkhairi daga alkhairi kuma za su ba da shi.
من الخير ولهذا قال صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kunnara wato ku tsari gabaran wuta ko da tsagin dabino ne.
ومن لم يجد
Wanda bai samu ba ko kalimacin ɗayyibacin kalma ɗayyiba ko layyinatin ko tattausa.
ولتحذرهم
Wato mutane su tsoraci ya don su tsoratar da su da wato daga laifi wanda yake laifi wato wanda yake ƙarami.
ولتحذرهم اليسير من الذنب. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لعائشة
Saboda wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da na Aisha yake cewa na hana sheki wato muhakkara ta zunubi wato laifuka wanda suke aka wulaƙanta su ƙanana.
إياك ومحقرات إن لها من الله طالبا.
Ɗaliban to akwai abin nema da ismin Allah daga Allah.
وقال ابن مسعود هذه الآية أحكم آية في القرآن
Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan aya akan ayatin ita ce mafi kyau cewa aya a cikin Alƙur'ani, ita ce kuma wato mafi gaskatawa.
وأصدق. وقد اتفق العلماء
Hakika malamai sun yi ittifaqi bisa wato umumancin wato gamewa wannan aya.
على عموم هذه الآية. وقال كعب الأحبار لقد على محمد صلى الله عليه وسلم آيتان
Kafin labari ya ce da kad unzila ala Allah ya hakika an sauka bisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
آيتان.
aya guda biyu ikhtasa
نعم. السما في التوراة
ahsata sun ƙididdige ma fitar abin da yake cikin Attaura wal Injil Injila wa Zabur da Zabura da su Ibrahima.
والإنجيل والزبور والصحف. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره
Su ne ayoyin guda biyu ga manya man suka da zarafin hairan yarku wa manya man suka da zarafin sharran yarku.
والبيضاوي قال أن قال من قرأ إذا زلزلت
Yanzu ma ya ce taɓa lissa ma shi annabi sallallahu alaihi wasallam qala wanda duk ya karanta za su ci arba'a marratin marra huɗu ta zama kamar wanda ya karanta Alƙur'ani kullahu baki ɗayansa.
أربع مرات كان كمن قرأ القرآن. رواه ذلك بسند
Salibi ne ya rawaito wannan sanadin da ibn da sanadin rauna.
لكن يشهد له ما رواه ابن أبي شيبة مرفوعا
Sai dai abin da ya rawaito daga Abi Shaybata zai shaida gare shi marfu'a shi ma wannan marfu'i ne.
إذا زلزلت تعدل القرآن.
Cewa idza zulzilat ta'dilu rubu alqur'ani ta yi da rubin alqur'ani.
وعن ابن عباس
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zulzilat ta'dilu nisfu alqur'ani ta yi da rabin alqur'ani.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زلزلت تعدل نصف القرآن. وقل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن.
Qul huwallahu ahad ko ta'dilu sulsul alqur'ani ta yi da sulusun alqur'ani.
قل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن.
Qul ya ayyuhal kafirun kuma ta yi wato daidai da rubin alqur'ani har zuwa Tirmidhi ne ya fito da shi.
الترمذي. وقال حديث غريب.
Amma ya ce hadisi ne garibi. Wallahu gare shi kuma an Anas daga Anas kala Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta za su zilat yau nisul Qur'ani wato zan ta yi masa daidai da wato ya karanta rabin alqur'ani.
وله عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ إذا زلزلت نعم قلت له نصف القرآن. ومن قرأ قل يا أيها الكافرون
Wanda ya karanta kuliya wa kafiruna ta yi masa daidai da wanda ya karanta rubin alqur'ani.
عدلت ربع القرآن. ومن قرأ قل هو
Duk wanda ya karanta Sun a cikin Qur'ani ƙara shi ma shi hadisi garibi ne, hadisi ne garibi. To akwai ƙari.
عن أنس بن مالك
An taɓo daga Anas ɗan Maliku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani mutum daga sahabbansa:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل من أصحابه: هل تزوجت يا فلان؟
Wani ka yi aure ne?
قال: لا.
Sai ce ban yi ba.
والله يا رسول الله ولا عندي ما أتزوج.
Wallahi ya wani Allah, kuma ba ni da abin da zan yi aure da shi.
قال: أليس معك قل هو الله أحد؟
Ƙara sai ya ce: Ba ka da ƙulhu wallahu ahad?
قال: بلى.
Sai ce bala, ina da ita.
قال: ثلث القرآن.
Ƙara sai ya ce: Wannan sulusun alƙur'ani ce.
قال: أليس معك إذا جاء نصر الله والفتح؟
Ba ka da ya ce ba ka da idza ja'a nasrullahi wal fath?
قال: بلى.
Ya ce eh, ina da ita.
قال: ربع القرآن.
Sai ce wannan ma rubun alƙur'ani ce.
قال: أليس معك قل يا أيها الكافرون؟
Ya ce ba ka da qul ya ayyuhal kafiruna?
قال: بلى.
Sai ce ina da ita.
قال: ربع القرآن.
Wannan tana da rubun alƙur'ani.
قال: أليس معك إذا زلزلت الأرض؟
Ba ka da idza zulzilatil ardu?
قال: بلى.
Ya ce ina da ita.
قال: ربع القرآن.
Sai ce wannan rubun alƙur'ani ce.
تزوج.
Ta zawwaji, ka je ka yi aure.
ثم قال: هذا حديث حسن.
Ya ce wannan kuma hadisi ne hasani.
انتهى.
In ta aikin to mu je na
ومن يعمل ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
wanda ya aikata kyakkyawan aiki zai ga sakamakonsa.
كان ابن عباس
Abdullahi dan Abbas ya zamo yana cewa wanda duk wanda ya aiki daga cikin kafirai wa gwagwaron ƙwayar zarra ai ya aikata alkhairi, wato zai ga sakamakonsa a duniya,
يقول: من يعمل من الكفار مثقال ذرة خيرا يره في الدنيا، ولا يصاب عليه في الآخرة.
amma ba za a saka masa da komai a lahira ba.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا
Wanda ya aikata wato wani wato aiki mummuna ta sharri daga cikin kafirai, to a lahira wato inda kafirai ne uki ba laifi za a yi masa hukuma wannan aikin a lahira,
عوقب عليه في الآخرة مع إيقاب الشرك.
tare da kuma wato bayan kuma an masa hukuma ta shirku, rashin imani da ya yi, rashin imani da Allah.
ومن يعمل مثقال ذرة
Wanda ya aikata wato aikin gwargwadon ƙwayar zarra daga sharri daga muminai, to zai ga sakamakon sa a duniya.
من شر من المؤمنين يره في الدنيا، ولا يعاقب عليه في الآخرة.
Na'am.
ولا يعاقب عليه
Ba za a yi masa hukuma a lahira ba, sai dai a nuna mai abin da ya girba a duniya, to musibarsa zai same shi a duniya.
إذا مات ويتجاوز عنه.
Amma za a lahira za a tsallake masa annu in dai ba haƙƙi ne na adami ba, in dai ba haƙƙi ne na ba haƙƙi ne na ba in haƙƙin Allah ne da ya tuba zai bar shi, amma in haƙƙi ne na wani ɗan uwa ko ma wane ne, to za a bi shi da haƙƙin. Eh.
وإن عمل مثقال ذرة من خير
In ya aikata aiki wato gobe ƙwayar zarra na alkhairi, za a karɓa daga gare shi, kuma za a ninninka masa ladan a gidan lahira.
يقبل منه ويضاعف له في الآخرة.
Alhamdulillah, ya ke mu je karatu.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والعاديات ضبحا.
Wal adiyati dabhan. Allah ya rantse da masu gudu, ai alkhair dawaki ta adu da suke gudu. Fil gazu a wajen yaƙi, wata dubu tana ku dabhan ku ku. Ko sautu azwajiha shine sautin wato cikin ta idan ta yi gudu.
والموريات قدحا.
Da masu ƙestu, ai alkhair dawaki turi da suke wato turin na da suke ƙesta wuta. Kada han ƙestawa bi hawa fi da kuma fitar da za sanar da fil a cikin ƙasa za ta hijara ta ƙasan mabuciyar duwatsu billahi da daddare.
فالمغيرات صبحا.
Ubangiji ya rantse da masu kai hari suhan da safe, alkhair dawaki ta giru suke kai hari Allah duhu bisa wato abokan gaba wakta su fi wato lokacin asuba fi gara ta sabiya da kai harin ma'abutan da domin bayan ci za ta kai ga wanda suke kanta, wato masu dawaki su ne za su je su kai harin.
فأثرن به نقعا.
Sai suka motsa wato na ƙanƙura bihi wato da wato bigiran wato gudun nasu au bi zalika lokaci ko a wani lokaci suka wato suka motsa gubaran wato kura ai bi shiddata harakati yana da wato tsananin wato harkar su.
فوسطن به جمعا.
Wato sai suka tsakaitu wato a cikin wannan ƙurar jama'a taron min adu daga abokin gaban, ai suka zamo wasu abu suna tsakiyar wato ƙuran ana gudun, amma sai ga su a cikin tsakuwa wato adkhul fi'l al ismi li'annahu fi tawil al fi'l. Eh, ai wallati adauna fa aure fa agare fa agarda kenan. Eh, wallati wato wallati, eh, domin ya ce wato adkhul fi'l al ismi, Eh, li'annahu fi tawil al-fi'l, eh, shi ismun ta cikin tawil al-fi'l, ai wallati adauna fa aurena fa agarna ke ko. Eh, innal insana.
إن الإنسان لربه لكنود.
Innal insana hakika dai wato shi alkafiri ne, insani nan ana nufin alkafiru kafiri, wato lakanu wallahi wato mai bitilci ne da rabbi ga ubangijinsa. Ai ya jihadu yana wato yana bitilcewa ne mata nima Allah ta'ala.
وإنه على ذلك لشهيد.
Inda shi kuma wallahi da shahidu mai shaidawa ne ala zalika, wato bisa wato wannan wato jayayyar tasa, bisa wannan wato bisa wannan butulcin nasa, wato yana mai shaidawa ala nafsihi bisa kansa, bi sun'ihi da aikinsa.
وإنه لحب الخير لشديد.
Shi kuma wato da shadidu mai tsananta so ne da alkhairi, ai almalu dukiya, zai zama yana da tsananin son dukiya, ai la shadidul hubbi mai tsananin so ne da huka dukiyar, amma kuma fa ya buƙar bi sai ya rowa da wato dukiyar, shi yana so amma kuma zai sai ta rowa.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Shin bai sani ba ne idan wato aka tono, ai usira aka motsa wa kurja, aka fitar da abin da yake cikin wato kaburbura na daga matattu, ai ma'ana aka tashi wato matattu.
وحصل ما في الصدور.
Aka kuma bayyana ma duk abin da yake cikin asudur kira za ma'ana yake cikin zakata minan kubur daga imani, minan kubur daga kafirci wa imani da imani.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Hakika da ubangijinsu a wannan yini na khabiru wallahi masani ne, ai alimu masani ne, kuma zai saka musu bisa kafircin su. Ai an maida damirin nan wato jam'a na jam'i ne, nazaran lima'anar insan, duba ga ma'ana al-insan mutum. Wa hadhihi al-jumla wannan jumla dalat ala maquli alam, ai da rana musu maquli alam. Ai an na mujazi mu za mu saka masa wakati ma zikiri lokacin abin da aka ambata ɗin nan. Wa ta'alluq khabir wato biyan izin, wato da kuma wato ya ce khabir da yawan izin ko ta'ala khabirun da'iman, shi dai wato da aka ce wa da aya ta ce ba ko suna inna rabbahum bi yawma izin la habir, kaga nan wato yayi ta'alluqin wato sanin Ubangiji da wannan yini. Eh, to wannan majazi ne, ai ko ta'ala khabirun da'ima, ai shi da ma Ubangiji koyaushe ma masani ne. Eh, da annahu yawmul jaza, to yayi wannan ta'alluqin da yawan izin ne saboda wannan ranar rana ce wacce za a yi sakamako, to shi yasa aka dangana wato wannan ilimin da Ubangiji a wannan yinin, saboda a ranar ne za a yi sakamako, ma'ana dan a nuna wa halitta cewa fa duk abin da suka zo da shi fa a yau Ubangiji ya san shi, eh, zai bayyana shi kuma.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
القارعة ما القارعة.
Mai ƙwanƙwasa ai ita ce alkiyama, eh, wacce take ƙwanƙwasa zukata da abubuwan tsoronta. Mecece wato mai ƙwanƙwasa? Wannan ya maimaita saboda tsoratarwa ne da sha'aninta. Shi dai mubtada ne, eh, da labari, wato alqari'atu mal qari'atu, alqari'a mubtada, ma mubtada, alqari'atu labari, kaga mubtada labari, mubtada labari da biyu mahallin rafi labarin mubtada na farko.
وما أدريك ما القارعة.
Me ya sanar da kai mecece mai ƙwanƙwasa? Dai yana nuna dai yana da tsoratarwa ga wato lamarinta. Eh, ma ɗin nan ita ma al'ula, ita ma mubtada ce, abin da yake bayan ta shine labari. Ma ta biyu da labarin da fi mahallin maf'ul sani li adra ma adraka, yana neman maf'ulai guda biyu. Eh.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Wato yini ne da mutane za su kasance kamar farin dango, eh, kamar farin dango a wannan yinin. Ko wato kasan farin dango idan suka taso kowa dukan kowa yake, eh, sai ga suna ta karo da juna. To haka wannan taron zai zama, kowa ma bai san inda ya dosa ba. Eh, saboda haka mutane halitta za su ta karo da juna.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Su kuma duwar watsi sai su kasance kamar wato atafa ce wadda aka wato kaɗe ta, kamar wato atafa ce da aka kaɗe ta, ai ka san aka kaɗe atafa nauyin ta daɗa raguwa yake. Eh, sai za ta iya timanya a kowane lokaci.
فأما من ثقلت موازينه.
Amma wanda ma'auninsa ya nauyaya, ma'ana kyawawan ayyukansa suka rinjayi munana.
فهو في عيشة راضية.
Wannan zai zama a cikin wato rayuwa wacce take da dajja, ita ce zai rayu a cikin aljanna. Eh, ita ce rayuwa ma'abuciyar yadda, shine zai yadda da ita wato saboda Allah ya masa sakamako ga aikin da ya yi.
وأما من خفت موازينه.
Amma wanda wato ma'auninsa ya tumanya, ma'ana tumanyarsa shine wato munanan ayyukansa su rinjayi wato kyawawan ayyukansa. Aha.
فأمه هاوية.
To ummuhu ma'ana gurin zamansa, inda zai zauna shine hawiya. Eh, mecece? Mhm.
وما أدريك ما هي.
Mecece hawiya? Me ya sanar da kai wato me ya sanar da kai mahiya? Eh, ma hawiya ne.
نعم.
Eh, me ya sanar da kai mecece hawiya? Naro ita wuta ce hamiyatu mai tsananin zafi.
نار حامية.
To hawiya lissakti tun tasbutu waslan wa waqfan fi qira'atin tuzab waslan.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألهيكم التكاثر.
Alhaqum takasur. Takasur yawaiceceniyar dukiya da yawaiceceniyar dukiya da kuɗi da 'ya'ya. Eh, ma'ana wato tafahur bil amwal wal aulad wal rijali, wato yin alfaceceniya da dukiya da 'ya'ya da wato dakaran da kuke da su, to ya shagaltar da ku gurin biyayya Allah.
حتى زرتم المقابر.
Har dai kuka je kuka ziyarci alƙatar makabartu, shine kuka mutu aka binne ku a makabartar, ko kuma wato kuka yi makaranta kuka yi lissafa wani ya mutu ba ga wani can, ga wani can, ga wancan, ga wani can. To
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
kalla, ai wannan tsawatarwa ne, sannu za ku sani. Eh, sofa ta'lamun, sannu za ku san abin da wato zai sauka gare ku. Sun makalla, sannan wato shi ma wannan tsawatarwa ne, sannu za ku san su a aiki tafakurikum, za ku san mummunan ƙarshen alfahacece ne taku inda nasi yayin cire rai, wato sannan kuma za ku san wannan mummunan abin, wato za ku san mummunan alfahacece ne a kabari, tun daga nan za ku fara ɗanɗana abin da kuka yi.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Kalla wato ai hakan ya ƙinƙinta lau ta'lamuna, wato da kun sani ilmar yaqini, ilimin sakankancewa, ai ilmin ilimi yaqina na yaqini, da kun san aƙibatar tafakkur ƙarshen alfahace sai ne ku mustagartun bi da ku shigar da shi ba.
لترون الجحيم.
Sannan za ku ga wato wutar jahima, ita ce wuta wato ta mai tsananin zafi.
ثم لترونها عين اليقين.
Sannan za ku ganta, wannan takidi ne da aka maimaita, za ku ganta ainihin yaƙini, wato ainihi wato bisa kankancewa.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sannan kuma za a tambaye ku, wallahi za a tambaye ku a wannan yini, ranar da za ku ganta za a tambaye ku annan ni'imi da ni'ima, ai ma yunta zubi abin da ake jin daɗi shi duniya, wato abin da aka ji daɗi shi duniya a duniya, min sihhati daga lafiya, wal faraki da samun dama, wal amn da aminci, wal mat'am da abinci, wal mashrab da abin sha, wa zai zalika da wani wannan. Duk a ranar kiyama sai an tambaye ka, an dukiya aka baka ya ka sarrafa ta, idan lafiya aka baka ya ka sarrafa lafiyar taka, idan lokaci aka baka ya ka sarrafa shi.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Wal asr, Allah ya rantse da asr. Asr ya ce yana nufin addahar zamani, ko kuma yana nufin ma ba da zawali, wato abin da yake bayan zawali, ma'ana ya rantse da bayan zawali, daga bayan zawali zuwa faɗuwar rana, ko kuma a'a da sallar la'asar ma ya rantse. Duk wannan ce ne malaman tafsiri.
إن الإنسان لفي خسر.
Yau, inna linsana, hakika ne mutum, jinsin mutum yana cikin tabewa a cikin wato tijararsa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Illal ladzina amanu, sai dai wanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, wannan ba su zama cikin tabewa ba su zama cikin hasara ba. Kuma suka yi wasiceceniya shashin su yau shashi wasiya bil haƙƙi da gaskiya, shine imani. Kuma suka yi wasiceceniya wato tsakanin su shashin su yau shashi wato wasiya da wato bi sabr da haƙuri a bisa da'a kuma da kuma wato barin wato saba wa Ubangiji.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ويل لكل همزة لمزة.
Wailun ai kalma ce ta azaba ko kuma wadi ne a cikin jahannama. Eh, azaba ta tabbata ko kuma wannan wadi na jahannama ya tabbata an tanaje shi da kullu humazatin lumaza, da dukkan mai kirce da ya fice. Eh, to mai kirce da ya fice ai giba ce, duk giba ce. Eh, shine mai yawan kirce da mai yawan yafice, wato mai yawan giba. Wato wannan aya wannan ta sauka ne a cikin wani suka zama suna yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai, kamar Umayyah bin Khalaf da Walid bin Mughira da wasu su, sai su ta yin wato maganganu marasa daɗi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kan kuma wato manyan sahabbai. Shine wato Allah ya saka da ya ce duk masu kirce da ya fice, wato wani kirce shine sai mutum ya fice a riƙa nuna ka da ido, ana ɗaga gira na haka shine ba, ko kuma ana nuna baki wancan wancan.
الذي جمع مالا وعدده.
Ai to ai waɗannan abubuwa ne da mutane sun ɗauke su sauƙaƙa, kuma yana daga cikin kaba'ir, yana cikin kaba'ir. Idan duk an ka duba kaba'ir za a ga wannan wato irin wannan giba tana daga cikin manya-manyan kaba'ir. Eh, domin kuma duk irin waɗannan abubuwa da suke manya mun ɗauke su kamar abin da sauƙaƙa, don da wuya ka ga an samu majalisi an zauna ba a yi da mutane ba. Eh, da wuya a zauna da hira ba a ɗauko magana wani an sa an yi dandali an yi magana. To kabira ce kuma, eh, baya daga cikin sagai manya ne. To Allah zai jama'a malam shi wannan mai wato wannan ɗin wanda ake wato wanda Allah ya ce wani ya tabbata duka mai yin wannan, to shine fa wannan allazi jama'a bi tasbih ko kuma tajdid jama'a, ya wato tara dukiya wa addadahu kuma ya tanade shi, ai a sa ya kididdige shi kuma ya sanya shi uddatan tattali, wato wani hawa su dahari saboda musulmin zamani. Ma'ana ya tanadi kuɗi, ya tanadi dukiya, yana cikin wato ko da wata musiba za ta zo shi dai ya tsira, akwai yadda zai yi. Eh, to bai san Allah ba. Ya hasibu.
يحسب أن ماله أخلده.
Ya hasibu ko ya hasabu duk ɗaya ne. Yana daga cikin fi'ilai wanda yake ɗaukar guda biyu, ko ka ce ya hasabu ko ka ce ya hasibu. Eh, yana da tawo saboda jahilcin cewa wato dukiyarsa za ta dawwamar da shi, dukiyar za ta sanya shi madawwami kuma ba zai mutu ba, za ta kare masa mutuwa, haka yake fito saboda jahilci.
كلا.
Allah ya zawatarwa ne.
لينبذن في الحطمة.
La yunbazanna, ka ga alamun ƙasa, wallahi wallahi za a jefa shi cikin hudama. Eh, hudama me ce hudama? Ita wannan hudama wuta ce wacce take kakkarya mutum, ba ma za ta ƙyale ba, wato ta ƙyale wato wanda aka jefa ba za ta ƙyale shi kawai ta zama tana cin naman sa ba, a'a, kakkarya shi ma tukun take, ta cin naman jikin ko ta kakkarya shi. Aha.
وما أدريك ما الحطمة.
Me ya sanar da kai mece ce hudama?
نار الله الموقدة.
Wata wuta Allah ce wadda ake hura ta.
التي تطلع على الأفئدة.
Wadda take tsinkayen su zukata, wato su zukata, wato tana ana jefa mutum to za ta riƙa tsinkayen zukata ta ƙona zuciyar. Eh, shi ne cewa alamu ha ashaddu min alam gairiha. Eh, wato zafin ta ya fi zafin wani ta, saboda ita mai taushi ce, wato shiga take yi ta wato duk wata kafa ta shiga kuma ta huda ta je ta samu zuciya kuma ta kakkarya mutum. Ita sai zama aka ce mata huɗa ma mai kakkaryawa. Mhm.
إنها عليهم موصدة.
Innaha alaihim, ita dai wato ita Musa ta abu kullewa ce alaihim gare su. Eh, ma'ana an kulle su bil hamzi musada. Eh, wa bil wawi musada. Eh, an mutu bakatan abin rufewa ce gare su, a ce masu a rufe su a ciki.
في عمد ممددة.
Fi amadin, eh, ko kuma fi umudin. In ka ce amadin mufradi ne, in ka ce umudin ya zama jam'i ne. Cikin wato al'amudin madada da abin miƙawa. Eh, wato ita wuta an sa ta, eh, za ta kasance cikin wato cikin al'amudan ciki take.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Ashabil fil. Alam tara istifhami ne na ta'ajibi. Eh, ma'ana mamaki mamaki, wato ya ubangijin ka yi da wato Ma'abuta giwa. Wannan abin mamaki ne in ka ji kissa. Mu wato ita giwar sunanta Mahmudu. Eh, Mahmudu ma'abucin giwar shine Abraha. Eh, wato wanda yadda abin yake, wato shi Abraha shi ne wato sarkin Yaman ne. Eh, sai ya zo sai wato da shi da rundunarsa, eh, me ya Allah ya yi musu. To da ya ga ana ta tafiya aikin hajji ana zuwa Ka'aba, sai ya zama na sai abin yake damunsa, yana ta bakin ciki saboda me za a zo a ce za a ci Maka, a je Ka'aba, wai a je a yi, a ce za a yi wani abu a Ka'aba, za a yi wata ibada. To shi kenan sai ya gina coci ƙatuwa a Sana'a. Nufinsa kuma ya ƙawace ta, nufinsa zai juyar da mutane su daina tafiya Ka'aba su riƙa dawowa nan. Duk wanda ya ga an yi wannan kuma an ƙawace, to zai ja hankalin su za suna bauta a nan a gama da Ka'aba. To wani mutum daga Kinana da ya ji labari, shi kuma abin shi kuma wato kishi ya motsa masa, daga Kinana da yake shi mutum. Shi kenan sai ya je Sana'a, da ya je Sana'a da daddare sai ya shiga kanisa, ya shiga cocin, sai ya bayan gari, sai ya samu alƙiblar cocin duk sai ya shafe ta da bayan gari. Shi kenan da gari ya waye, Abraha ya gani, shi ne sai ce to shi kenan wannan abin da ya faru tun da dai sai yasa aka yi bincike, sai aka ce an ga wani mutumin jazira ya shigo, shi ne ya yi wannan. Sai ce to tun da dai daga jazirar Larabawa ne, ni kuma sai na je na rushe wannan ɗakin nasu. Shi ne ya tara rundunarsa, ya haɗa dakaransa, kuma yana da cikin abin suka amfani da shi, hatta abin da ya hau giwaye suka hau, an ce akwai wajen giwa guda shida wacce aka tafi da ita ta ɗauke su ta tafi. Babban giwar da ta jagora sunanta Mahmudu. Eh, shi ne suka je da suka tafi duk garin da suka je, kafin su fice shi sai sun baje garin. Duk inda suka je sai su baje garin. Sai da suka je Maka, to kafin su shiga gari sai suka yi sansani. Da suka yi sansani sai kirawo wato jakadansa, sai ce ka shiga garin Maka, ka samu shugabansu, ka gaya musu ba yaƙin ni ban zo na yaƙe su ba, abinda kawai ya kawo ni na zo in rushe ɗakin nan da ake bauta. Shi kenan da ya zo sai ya tambaya waye shugaba a Maka, sai aka ce Abdul Muttalib, shi kakan manzala. Sai ya same shi ce to shugabanmu ne wanda yake jagoran mu, sarki Abraha, shi ne turo da gaya maka ga sun ya zo da runduna zai shigo, amma ba ya zo ba don ku tashi hankalinku, ba ya zo ne don ya yaƙe ku ba. Abin da ya kawo shi, ya zo ne don ya rushe ɗaki kawai, ba abin da ya kawo shi. Eh, kan ku shiga tsakaninsa da ɗaki, ba ruwa. To da ya gaya masa shi kenan sai ya koma, shi kuma Abdul Muttalib zai tara dukkan mutane ya ce to ga abin da ake ciki. To da farko kafin ya turo shi, da ya zo ya sansani a wajen Maka, sai fara turo dakaransa don mutanen Makka su san cewa ba abin da ya zo ba ba wasa ba ne. Duk wata dukiyarsu ta dabbobi, raƙuma ne, tumaki ne, duk sai suka kwashe, sai suka tafi da su. To a cikin abin da suka kwashe akwai raƙumi guda mai tan na Abdulmuttalib. To shi kenan Abdulmuttalib da aka waye gari sai ya ce to bari in je gurin mutumin nan. Sai ya tafi gun Abraha, ya je sai ce a yi masa iso, a gaya masa shugaban Maka ne ya zo zan yi shi. Shi kenan aka gaya masa, da aka gaya masa sai su to a shigo da shi. Da aka shigo da shi sai ya ga kwarjini, ya tabbatar wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Eh, shi kuma yana kan gadon mulkinsa. Sai ya ga saboda girman kansa shi ba zai matsa a gadon mulkin su zauna tare ba. Shi kuma wannan da ya shigo saboda girmansa da kwarjininsa ba zai ce shi yana gadon mulki shi kuma ya zauna a ƙasa ba. To shi ne sai ya sauka daga gadon mulkin ya tare shi, sai duk suka zauna a ƙasa. Sai ce ka ji saƙona da na yi kuma? Ya ce eh na ji. Ni ba ku ba zuwa ne in yaƙe ku ba, ni gurin ɗaki kawai ne. Sai ce to ai ni ma ba na zo ne in hana ka ka je ka yaƙi ɗaki. Abin da ya kawo ni, da ka shiga kai kora, akwai raƙuma na guda 200 ka koro su ka tafi da su. Shi ne na zo in roƙe ka ka ba ni kayan mai da su. Sai ya ce "Ah, ka ba ni mamaki.
Da ka shigo na ga girman ka, na ga kwarjinin ka. Na zaci ka zo ne ke mun magana ka nemi alfarma a guri na, dan wannan ɗakin shine tarihin, shine gadon, shine addinin. Eh, na zaci ka zo ne ka roƙe ni ƙyale shi, kuma ka zo ka ɗin magana wani raƙumi guda mai tan. Me raƙumi mai tan akan ɗaki? Eh, ko ɓangaren farce ya kai na darajar ɗaki za ka ce in ba ka wani raƙumi, me raƙuma? Ai raƙuma ko ban kwaso na kamar ka ce in ba ka sai in ba ka. Amma na zaci za ka ce in bar ɗaki. Sai ce eh to ai ni raƙuman nan nawa ne. Shi kuma ɗakin da ka zo rushewa akwai mai shi. Akwai mai shi. Saboda haka ni abin da yake nawa na zo ka bani. Shi kuma wannan ɗaki mai shi ya aiki kayansa. In ya ga dama ya baka shi ke nasa ne. In kuma bai ga dama ba sai ya yadda zai yi. Shi ke sai a je a ba shi raƙumansa. Aka ba shi raƙumansa ya dawo, da ya dawo sai tara mutane a gindin Ka'aba ya ce to jama'a ga shi ga shi yadda muka yi mutumin nan. To ina ba ku sai kuma ya ta addu'a ya kewa ɗaki yana ya kewaye ɗaki yana ta addu'a, a ciki akwai wasu baitutuka da ya riƙa ja. Sai ce to ina umarta kowa ya fita daga Makka. To shine duk jama'a kowa ya fita, wasu akan dutse, wasu akwai duk suka fita. To shine fa sai washe gari sai Abraha sai ɗauko rundunarsa sai ya biyo su ɗaki. To wannan giwar babba Mahmudu ita ce a gaba. Suka taho suna tafiya suna tafiya kawai sai ta turje. Sun yi gabas sai ta juyo ta mai da fuskar ta yamma. Shikenan ya sa aka juya ta aka yi mata tsawa, ta yi ɗan gaba kaɗan sai ta kuma turjewa sai ta yi baya. To a cikin mutanen da yake tafiya da su akwai wasu malamai wato malaman Rubanawa, sai suke cewa da shi akwai fa wani abu wannan turjiyar da Mamudu take. Ya ce kamar ya ce ai akwai wata mai akwai dai wani abu a tsaya a yi bincike. Sai ce "Ah, ina sarki na taho zan abu ce kuma in tsaya ya ba na riga na fito magana ta ƙare." To ana cikin wannan ne su fara salare ɗaya ababil, sai Allah ya aiko musu wannan tsuntsayen. Kowane tsuntsu da dutsen a bakinsa guda ɗaya, ƙafafuwansa akwai ɗaiɗai, kuma akwai sunan mutumin da za a jefa. Suka fara sai in suka jefa tsuntsun, sai wato in suka jefa tsuntsun tsakuwa sai ta keta kwalkwalin, ta keta kan, sai ta fito ta dubura mutum, kuma ta hau kan giwar ta biya ta shiga ta cikin giwar, ita ma ta keta ta, sai su haɗa mai da na kan giwar da giwar duk sai su haɗa a mace. Da Abraha ya ga haka a cikin akwai mutum da ya fara gana ba sai ya gudu ya kama hanya, shi ma Abraha sai ya juya ya gudu ya koma Sana'a. To shi dai wancan da ya gudu yana zuwa Sana'a yana ba da labari ga yadda aka yi ga tsuntsaye da suka zo a shi ga sai ga tsuntsunsa shi ma ya zo. Yana cikin ba da labari da ya ɗaga shi ai ga irinsa na shi ma sai sako masa nasa. Shi ko Abraha shi kenan namansa ya riƙa zazzagewa. Eh, Allah ya riga shi bai so Allah bai niyya ya kashe shi a wajen ba. Wato ya so dama ya dawo dan a kama shi sannu sannu, shi ne sai namansa ya ta zuba, ya ta zuba, ya ta zuba har ya hallaka. Eh, to shine abin da Allah ya ba mu kisa sanan. Eh. To mu karasa.
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Eh, wato kamar yadda shi nan wato ya faɗa, wato an riga an gabatar, mun gabatar da ita a hadisi. Alam yaj'al kaidahum ai ja'ala ne, ja'ala kaidahum, Ubangiji ya sanya makircin su, eh, ainihin hadin fi hadin gaba sun rushe Ka'aba fi tadlilin, cikin wato ɓace ai kasara, cikin asara wa alamin da halaka.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Khairan ababil, sai ya aika musu wato tsuntsaye ababil, jama'a jama'a. Eh, ai ababil ai jama'atu jama'atu jama'a jama'a. An wani ƙunan aka ce la wahida da bai da wato mubraki. Eh, kuma a sa'ir. Wani ƙunan aka ce wa ɗayan sa mubradin sa a iya cewa wato abulu ko ibanu ko ibilu. Eh, to dai ba yi wato mafiya su zama kan bai Da mufradi kuma an ga mufradin ba bisa kiyasi ba ne, sai dai zama shazi. Aha.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Sai ta riƙa jifan su da cikin gumi su jil shi wato ɗin laka su mai goma wacce aka dafa.
فجعلهم كعصف مأكول.
Sai ya sanya su kamar karmamin da aka ci, ai kamar zar'in, kamar wato ganye, wato shuka ne aka lafi da wa dabbobi suka ci shi, wato suka gama wa da ta tattaka shi wa afunartu, kuma ta wato ƙarar da shi, ta rididdigar da shi. Ai Allah dai ya halakar da su kowane ɗaya wato da dutsensa, maktubun alaihi ismu, an rubuta sunansa a kansa. Eh, huwa akbar min al-adas, shi wato dutsen ya fi girman adas. Eh, kuma wa asgaru min al-himsati, ya fi kuma himsa shi kuma guda ɗaya. Ya harkul baidata, yana keta kwalkwali da kuma warrajar da mutum walfila da giwar wai sun lida, sai kuma ya faɗi kusa in ya gama wannan aiki. Eh, wannan kuma ya zama shekarar da aka haifi manzo Allah ne, shi yasa ake ce masa an haifi manzo Allah amal fil, shekarar giwa. Eh, to.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
لإيلاف قريش.
Mhm, je.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Mhm.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Mhm. Mhm. Bal ya'budu rabb hadha albayt. Qurayshawa su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Ni muta'alliki ne da ila. Eh, to su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Allah zai afamahum, wanda ya ci da su min juyin daga yunwa. Wa amanahum, ya amintar da su daga tsoro. Eh, to su bauta masa saboda me? Ila Quraysh. Saboda saba wa Qurayshawa, ila bi saba wasu garhilata shi ta yi sai tafiya su wata ta shi ta yi lokacin wato kaka sanyi da kuma rihilatu sai tafiya su ta wato zamanin bazara. To su ne sai su bauta Ubangiji saboda wannan ni'imar da ya yi musu. Eh, domin shi ne wanda ya ci da su bayan suna cikin yunwa, suna cikin fari, kuma ya amintar da su saboda wato su wanda suke duk maka amintattun mutane ne, duk wanda ya shigo maka ya aminta. Eh, yake cewa wa kana ya ci mu ju ya adam zalli, wato sai da yunwa ta zama tana samun su saboda rashin wato saboda rashin shuka, ba a shuka. Ya shigo.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wato sai ka ɗauko can ƙarshen, sai ka ɗora shi da can sama. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Ara'aita allazi, shin ka ga wanda yake sarrafawa yake ƙaryatar da ranar sakamako? Ai addinin na ma'anarsa aljaza, sakamako, wani hisab da hisabi. Ai hal arabtahu, ka san shi? In lam ta'rifu, to gashi nan zan gaya maka shi.
وذلك الذي يدع اليتيم.
Shi ne wanda yake tunkuɗe maraya, ma'ana yake tunkuɗe shi da ƙarfi ga barin haƙƙinsa.
ولا يحض على طعام المسكين.
Baya kwaɗaitar da kansa kuma baya kwaɗaitar da waninsa bisa ciyar da miskinai. Eh, wannan ta sauka ne a cikin Asi ɗan Wa'il ko kuma Al-Walid bin Al-Mughira, a kansu ta sauka.
فويل للمصلين.
Tsananin azaba kowa ji a jahannama ya tabbata ga masu sallah.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne waɗanda suke rafkana an salatin guguran sallarsu, ba fa wato rafkana ba mantuwa a cikin sallah ba. Eh, wannan rafkana suke guguran sallah. Eh, suna rafkana, suna jinkirta sallar guguran wato lokacin ta ya zo ya wuce, ko suna zaune ba su yi sallah ba, ko suna wani wasa, ko suna wata hira har lokaci ya zo ya wuce ba su tashi sun sallah ba. To wannan su ake nufi. Amma wanda suke mantuwa a cikin sallah ba su ake nufi a nan ba.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Su ne wanda suke riya a cikin sallah a gaida da wanda kuma suke hana alma'un, wato kayan aro, ƴan ƙananan kayan alma'un, Da abin da ake amfani da shi ƙanana, wato su hana aransa, kan ibrati, kamar wato allura, kamar kuma wato gatari, kamar wato tukunya, kamar akushi, ɗan ƙananan dai abubuwa. In an nemi taimako ko ana buƙatar aro, wani jami'in ɗan rigarsa ta yage zai ɗinke, ya ce Allah ara mun allura, ga ce a shi ba zai bayar ba. Eh, su irin wannan.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا أعطيناك الكوثر.
Mu dai mun baka alkausara ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi alkausaran nan wato korama ce a aljanna. Eh, shine tafkinsa. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su zo za su sha wannan ruwa. Ko kuma abin da ake nufi da alkausara wato alkhairi wanda yake mai yawa. Eh, ta yi ko alheri mai yawa, mun baka alheri mai yawa ya Rasulullah. Eh, mun baka annabta, mun baka Qur'ani, mun baka ceto. Eh, duk wayannan alkhairai ne wanda ba ba wani ba. Eh, annabtar da aka baka ba ba wani irin ta ba. Eh, domin annabtar manzo Allah ba irin ta. Eh, cikamaki ce. Manzancinsa ba wanda aka ba irinsa, shi dukkan halitta annazan su ne. Ko littafin da aka ba shi babu irinsa. Eh, ba wani manzon da aka ba shi littafi kamar na manzo Allah. Sannan ceto da aka ba shi ba wani wanda ba ma wanda zai iya magana neman ceton a lokacin da aka ci shi ya je yi. Eh, to saboda haka wasu malamai suna fasara cewa an ba shi alkausar shi ne alkhairu kasir, an ba shi alkhairi mai ɗimbin yawa.
فصل لربك وانحر.
وروي عنه صلى الله
Na'am.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم
Ba da ko an rawaito da manzala sallallahu alaihi wasallama
أنه قرأها
manzala ya karanta ta.
فقال: أتدرون ما الكوثر؟
Manzala sai ya ce: Shin kun san meye kausar?
إنه نهر في الجنة.
Shi wato korama ce a aljanna.
وعدني ربي.
Ma Ubangiji na ne ya bani shi.
فيه خير كثير.
Akwai alkhairi mai yawa a cikinsa.
أحلى من العسل.
Wato ya fi daɗi daga zuma.
وأشد بياضا من اللبن.
Ya fi nono tsananin fari.
وأبرد من الثلج.
Wato shi ne mafi sanyi da kankara.
وألين من الزبد.
Wato shi ne ya fi taushi daga wato kumfa.
ما فتاه من الزبرجد.
Wato babu gaftensa daga zabar kamar wanda muka yi ɗazu ne a cikin Buhari.
وأوانيه من فضة.
Wato koren da ake ibansa a sha daga azurfa ne.
نعم، عدد نجوم السماء.
Wato adadin wato taurarin sama.
لا يسمع من شرب منه أبدا.
Duk wanda ya sha shi ba zai kuma yin sha ba zai kuma kishirwa ba abada.
وأول وارديه
Farkon wanda zai zo ya sha shi
فقراء المهاجرين.
shi ne fakiran muhajirai. Alhamdulillah. To, ku salli da rabbika. Kai sallah da rabbika. Ga ubangijin ka ai salatu idin na shine sallar wato idin layya wan har ka soke abin ibadaka, ka soke abin layyarka.
إن شانئك هو الأبتر.
Hakika maƙiyinka shine mai yankakken baya, eh, mai abin yankewa daga dukkan wani alkhairi ko kuma abin yankewa wato bayansa. Wannan wato ta sauka a Asi ɗan Wa'il, eh, shine yake ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yankakken baya. Da ya ce manzo Allah ya abtari ne lokacin da ɗansa Alƙasim Allah ya masa rasuwa, sai ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yankakken baya, sai Allah ya ce a maƙiyinka shine mai yankakken baya ba kai ba ya Rasulullah. Dama wata manzo Allah ne yake rama masa. Eh.
الله أكبر.
Allahu akbar. Wannan ta sauka.
بسم الله.
Eh, to kuma wannan ta sauka. Wasu daga cikin mushrikai ne wato suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kamata mu daidaita da kai, mu bauta wa ubangijin da shekara, kai kuma wato ka bauta wa wato mu kuma namu ba namu allolin shekara. To sai wannan ta sauka. Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قل يا أيها الكافرون.
Allah ya ce to ka ce musu ya ku kafirai.
لا أعبد ما تعبدون.
Kun gani a nan ma ce ka ce musu ya ku kafirai. Eh, ba ce musu ya ahla makata ba. Eh, ba kuma ya ayyuhan nasu ba, ya ku kafirai. Kaga wannan ba za su dawo ba. Ya ku kafirai, ni fa ba zan bauta ba abin da kuke bauta ba. A yanzu ko a nan gaba ba zan bauta musu mina a samu gumaka.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma dai a yanzu wato za ku bauta wato ni abin da ke bauta ba shine Allah Shi kadai yake bauta, ku ba ku bauta masa ba.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Nan gaba ma ni ba zan bauta abin da kuke bautawa ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Ko kuma nan gaba kuma ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba.
لكم دينكم ولي دين.
Addinin ku ya tabbata gare ni, ni ma na ya tabbata gare ni. Domin Allah ya zama a cikin ilimin Allah fili cewa ba za su imani ba. Eh, kuma da ya idlaƙin ma a bisa lafazin jalala bisa Allah ya yi shi ne a bisa lafazin wato a bisa sabilil muqabala. Eh, muqabala ce. To sai Ubangiji ce to sai tambaye sai ce to kuma addinin ku wato ku je ku lakum dinukum, wato addinin ku nan ba wato da ya ce addini nan ma ya ce ko wani addini, ni ma ina da addini ya tabbata gare ni. To ai su ba addini suke ba. Eh, to abin da yasa saboda wato dacewa, saboda shi alqur'ani yana tafiya da wato munasaba. Eh, wato ya kawo ya ce dinukum wani addini to ya fi tafiya bai kawo wata kama. Shi yasa mai fasara yake cewa lakum dinukum wato shirkun ya tabbata gare ku, wani addini kuma musulunci na ya tabbata gare ni. Eh, wannan tun ma a wucin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi ne. Eh.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Idan wato nasarar Allah ta zo wa nabiyahu annabi sallallahu alaihi wasallama ala adaihi bisa makiyansa, wal fatu da kuma buɗi shine fatu Makka da buɗin Maka.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Kaga mutane suna shiga addinin Allah shine musulunci jama'a jama'a. Eh, ai jama'a tun ba da ma kana wato jama'a jama'a suna shiga bayan ya zama ɗaiɗaiku ne suke shiga. Wannan kuwa ya faru ne bayan buɗin Maka. Larabawa sun zo daga sasanni duk suna ta karɓar musulunci. To idan kaga haka ta faru,
فسبح بحمد ربك واستغفره.
To ka tsarkake da godiya da yabon Ubangiji ka multa bisa kana mai cuɗanya da hamdihi da yabansa da godiyarsa. Wasu da biyu kuma ka nemi gafararsa.
إنه كان توابا.
Shi dai ya tabbata tuwa mai yawan karɓar tuba ne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ba ku zuwa hadisi sura bayan sauka wannan sura yukusiru yana yawaita min qawli da qawli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wa alimu biha annahu qad iqtaraba ajalu. Sai ya sani da ita cewa ajalinsa wato ajalinsa ya kusata. To kana hukum makata wato budin Maka kuma da ya kasance fi Ramadan a cikin watan Ramadan ne sanar da samani shekara ta 8. Ai sulhul Hudaybiya shekara ta 6 ne ko? Eh, shekara ta 6 aka yi sulhul Hudaybiya, sai kuma aka yi umratul qada bayan wannan da shekara ɗaya ko? Eh, an yi sulhul Hudaybiya shekara 6 da hijira, aka yi umratul qada shekara ta 7 da hijira, sai kuma aka yi fatu Makata shekara ta 8. Eh, shi kuma ba za a yi wafatin sa shekara ta 10 da hijira.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lamma da annabi sallallahu alaihi wasallam qawmuhu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira mutanen su zuwa ga musulunci, to kala ya ce ni naziru lakum, ni ne muku gargaɗi ba ne da azabun shadid ga wani azaba mai tsanani. Eh, to kala ammu ana wannan wato an masu tafsiri sun kawo ta a cikin suratul Shu'ara wajen wa'anzir ashira ta kal aqrabin ko? Eh, lokacin da wannan ta sauka, wannan wa'anzir ashira ta kal aqrabin ta sauka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ka je ka samu nama da madara ka haɗa, kuma duk ka kira mu wato mutanen mu dai duk ka kira su manya manya. To Sayyidina Ali ya samu wato karfata ya yi abinci, kuma ya samu ƙoƙo ya zuba nono a ciki. Duk ya je ya gaya musu manya-manyan da su Abu Lahabin, duk wani babba ya gaya masa, duk suka zo suka haɗu. To suka zo suka haɗu abun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai kira sai na to fito musu da abin da na sa kai. To tunda na ayin gano kuka ya ci bako sai ka tare da masa na abin shan ruwa. To shine sai ya fito musu ya ba sai ya fito da wannan abincin. Su sun kai mutum 41 ko arba'in ba ɗaya ne wanda suka halarta. Da ya fito musu da wannan abincin suka ci, kowa ya ci ya ƙoshi, kamar ba a taɓa abincin ba. Kuma ya ɗauko wannan nonon ya ba su, wannan ya sha ya ba wannan, duk suka sha kamar ba a taɓa shi ba.
Shikenan sai Abu Lahab ya ce a'a. Ya ce Abu Lahab ya ce kai, ya ce da Abu Muttalib ya ce kai wannan dan wannan na wato ya sirrice abincin da bai fi mutum ɗaya ya cinye ba. Abincin ruwan da bai fi mutum ɗaya ya cinye ba duk ga mun shi har ga saura a ciki wanda ya mana sihiri. Shikenan sai manzo Allah ya ce to yau ya riga ni ba zan magana ba. Sai ya ce komai sai aka tashi daga taron. Da gari ya waye sai ya kuma kira sai ya ne ka kuma yi. Sai ya kuma yin haka sai suka kuma kira su sai ya kuma kira wasu. Ya kira wasu aka zo aka ci aka sha duk kamar jiya. To kafin wani ya magana sai manzo Allah ya tashi. Sai ya musu magana ya ce kun taɓa ganin kun taɓa jin ƙarya a bakina? Suka ce a'a. Kun taɓa jin amana daga waje cin amana daga waje na? Suka ce a'a. To na zo muku da abin da yake gaskiya shi ne ku bi Allah makaɗaici shi kaɗai. Ku rabu da bautar gumaka kuma ku yarda ni manzo Allah ne. Sai Abu Lahab ya tashi ce ali haza jama'atana dan wannan ka tara tabbar laka. To da ba kamar yadda muke ta bayani in ka taɓa manzo Allah to Allah ne ke rawo. Yana faɗa haka sai ta bari da ta sauko. Sai Allah ya ce tabbata da Abi Lahab. Eh, kulliyar Abu Lahab an yi tabir ne da hannu an ce hannayensa amma shi kulliyarsa ake magana. Abin da yasa aka ce yada saboda to fi haka zawar aksar af'al da hannu ake yawan ayyuka ya da ko amma kulliyarsa sai Allah ya kare mana sai mai masa abin da ya faɗa. Ya ce tabbar ya ga kaga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Tabbar ya abi lahabin to ba wani ƙari a cikin hazin ko da gidan ya ba su ba. Tabbar ya ga abi lahab kulliyar Abu Lahab wato ta halaka. Eh, aiwa bar annabi bil yadaini majazan. Eh, majazi ne. Idan anna asar al-af'al tuzawilu bihi ma wa hadhihi du'a'un du'a'i ce. Eh, ba labari ba ce. Wa tabba an khasira ya asara ko shi Abu Lahab. Wa hadhihi khabar wannan kuma labari ne. Sai wani yin kuma faɗin zuci a halaka hullahu wa kan halaka. Eh, wala ma hawa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsotar jibil azab da azaba. Qala sai ya ce in kana ma yaqulu ni abi haqqan idan dai abin da wato dan wannan na yake faɗa mun gaskiya ne fa inni abtadi minhu bimali wa waladi ni zan fanshi kaina daga wannan abin da yake faɗa da dukiyata da ƴaƴana. Sai wannan kuma aya ta gaba ta sauka ma a gane.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Ma a gane dukiyarsa da abin da ya tsururanta ba za su wadatar da shi komai ba. Eh, ai ma'ana ƴaƴansa wato ba za su wadatar da shi da dukiyarsa ba su tsare masa komai ba. A gana ɗin nan ma'ana sai Yuni ba su wadatar masa shi ba su wadatar da shi komai ba. Sai su
سيصلى نارا ذات لهب.
Sannan zai shiga wuta ma'abuciyar ci da ruwa ayatar abu take ci da tukar da ake kunna ta ita ce makomar wato alkunyar da ake masa ake cewa Abu Lahab ai ita ce alkunyarsa. Lahab ai cin wuta harshen wuta za ta zo ka ji mu ya masa laƙabi da harshen wuta ce ai masa alkunyar da harshen wuta ai ga ba magana. Eh, sai a duniya ya ga ma eh.
وامرأته حمالة الحطب.
Matarsa ma ita matarsa za a ce mata Ummu Jamil. Eh, to ta zo abubuwan take sai ta koma Ummu Kabir. Eh, to ita ce Ummu Jamil, ita ce mai yawan ɗaukar alhaɗar wato alhaɗar suna ana nuna shau ya wato ƙaya wasu a nan da tsidau da take ɗaukar ƙaya da tsidau sai ta jefa shi akan hanyar da manzala sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen manzala ya taka ya shutu da abin da ya taka.
في جيدها حبل من مسد.
To za a sa wato hablun giya wato igiya min masalin ta gaba biji da a cikin wato wuyan da za a ɗora a jiya ai dibin kaba wa hiya wa hazihi wa halun min hamatu alzi huwa na tulli imra'atihi wato na a ci ne kamar da matarsa.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rabbi Mai ubangijinsa. Sai su wai waye ne ba waye ne suke faɗan nan, waye ne ubangijin naka?
نعم.
Eh, sai wannan ta sauka.
قل هو الله أحد.
Ka ce musu Allah shine ahadun makaɗaici. Eh, shi ne wanda
الله الصمد. نعم.
Allah shine wato ahadun makaɗaici. Eh, Allah shine wanda yake shi kaɗai ba ya da abokin tarayya. Wallahu khabru huwa shi huwa wato huwa Allah huwa shine wato mubtada. Eh, lafzul jalala shine labari. Ahadu kuma badali ne ko kuma labari ko kuma labari ne na biyu.
الله الصمد.
Allahu Allah shine as-samadu abin nufi wato a cikin dukkan bukatu har abada shi za ka nema, shine wanda baya gajiya.
لم يلد ولم يولد.
Bai haifa ba. Eh, shi bai haifa ba domin ba wani abu da ya yi infisali daga gare shi, ba wani abu da ya yi infisali daga Ubangiji, kuma walam yulad shi kuma bai infisali daga wani abu, ma'ana bai baro wani abu ba, ba a wani abu aka ciro shi ba, kuma ba wani abu za ka ce daga Allah aka cire shi. A komai halitta shi ne ya yi shi kawai. Eh.
ولم يكن له كفوا أحد.
Wato ahadun ɗaya wala yakun bai kasance mai kuwa kini ba lahu gare shi. Eh, ai buƙata abun wato kinantawa ko masu da abin tankaceceniya kamantawa, wato babu ɗaya da ya kama da shi a sifa, babu kuma ɗaya da ya kama da shi a cikin aiki. Eh, babu wani wanda za ka ce ya kama da Ubangiji a cikin wato sifofinsa ko a cikin aikinsa. Eh.
الله أكبر.
Allahu akbar.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Bai da yawa. To.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم واقفا مع جبريل عليه السلام.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye tare da Jibril alaihi salam.
فأقبل أبو ذر.
Sai Abu Dharr ya gabato.
فقال جبريل:
Sai malaka Jibril ya ce:
هذا أبو ذر مقبل.
Wannan Abu Dharr ne gashi ne ya gabato.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو تعرفون أبا ذر؟
Na'am. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Ah, kai malaka Jibril, har kun san Abu Dharr?
قال: هو عندنا أشهر منه عندكم.
Sai ya ce mu a gurin wato a ƙarƙashin mala'iku mun fi saninsa da ku a wajen.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
بمن نال هذا؟
Da me ya samu wannan?
قال: بصغره في نفسه
Qala sai ya ce: Saboda ƙarancinsa a kan kansa
وكثرة قراءته قل هو الله أحد.
da kuma yawaita karanta kulwar ahadun da yake yi.
نعم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من قرأها 10 مرات
Wanda ya karanta ta sau 10
نعم بني له قصر في الجنة.
za a gina masa wato birni fil jannati aljanna.
و20 قصران في الجنة.
Na'am.
و20.
Me?
قل هو الله من قل هو الله أحد.
Wanda ya karanta kulwar ahadun kuma guda 20 za a gina masa wato kasarai wato birane guda biyu aljanna.
قصران في الجنة. نعم. و30.
Wanda ya karanta ta sau 30 za a masa wato gidaje guda uku.
ثلاثة قصور. قال عمر:
Sai na wani ya ce:
إذا تكثر قصورنا يا رسول الله.
A ita yayin da wato gidajen namu za su yawa a aljanna.
قال: الله أوسع من ذلك.
Sai manzo Allah ya ce: Ai Allah ya fi wannan yalwa Ubangiji da falalarsa ta fi wannan.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من أوى إلى فراشه
Wanda ya je wato kwanciya a firashi a kan shimfiɗarsa
ونام على يمينه
kuma ya kwanta masa damansa
وقرأ 100 من قل هو الله أحد
ya karanta mi'atan wato guda 100 da kulhuwar lawa ahadun idan ya mutu wato mai kira zai kira:
إذا مات ينادي مناد: سر بيمينك حتى تدخل الجنة.
Ka tafi a damar ka haka ne ka shiga aljanna.
وورد
Ya zo hadisi ya zo
أن من قرأها 50 مرة
cewa duk wanda ya karanta ta su 50
غفر الله ذنوب 50 عاما.
Allah zai gafarta masa wato zunubin shekara 50.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Ai a nan zamanin shehi ya gaya wa ya faɗa a nan ana tafsiri ya ba da ita kullum la 11 ko shi kuma Maulana Shehul Islam shi ne ya ba su, shi ya ba su ce kullum la 11 za a kwanta bacci. Eh, ya faɗi asirarin ta Shehu ya ba su ita, to duk wanda zai kwanta bacci ya karanta kullum la 11, da adadin mala'ikun da za su kare shi da irin dafa'in da zai samu da Irin alherin da in yau aiki zai samu inda ya karanta ta. To, nazarar hazihi suratu, wannan sura ta sauka ita suratul falaq kenan. Wallace ba da hada wacce take bayan ta, lamma sahara al-baidu al-yahudi da yayin al-baidu wato bai yahude ya sihiri ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To yayin da wato ya sihiri ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi wutirin a cikin wato tsirkiya bihi ihda asharata ugudatin bihi ihda asharata ugudatin wato akwai kulli guda 11. Fa alamahu Allah bi zalik, sai Allah ya sanar da shi wannan, ya sanar da shi wannan sihirin wa bi mahallihi da bigiran da yake fa uhdira sai aka halarto da abin sihirin kuma ne dai gaba gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa umira sai kuma aka masa umarni, aka masa umarni bi ta'awuz da neman tsari da sura ta yanzu wa'annan surori guda biyu. Fakana sai manzo Allah ya zama kullama qara ayatan duk sanda ya karanta aya ɗaya min hada da cikin wa'annan ayoyi guda 11 in halaka gudatu sai wato ɗauri sai ya warware guda ɗaya ko wajen da hifada kuma ya samu sauƙi hattan hallatul uqad har dukkan wa'annan kudure kudure wato kullu kullu duk suka zama sun warware ya kulla wato kullu ha baki ɗayanta. Wa kama ya tashi ka annama nushi ne kamar kai ka ce da ya hukunci da wato da bai bai sai Allah ya ce mai
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قل أعوذ برب الفلق.
Yace ya Rasulullah ka ce ina neman tsari da rabbil falaki da ubangijin asuhi asuba.
من شر ما خلق.
Daga sharrin abin da ya halitta, daga dabbobi da kuma wato dukkan ma halitta wato halitta domin su kansu ɗan adam ma ai dabbobi ne. Ana ce musu al-insan hayawanun nafiq, dabba ne amma mai furci, mukallafi mukallafi da wani mukallafi da wanda yake sandararre domin wannan sun mu musamman da aka maza ai sandararre ne. To ma'ana kana neman tsari da ubangijin asuba daga dukkan wani sharrin abin da wato aka halitta.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Kuma ka ce ina neman sharri, ina neman wato tsari daga sharrin gasi wato dare za wa kawai idan ya duhu, ai wato idan wato dare ya duhu ko kuma a'a yana nufin wato wata, yana nufin wata idan gaba idan ya faku.
ومن شر النفاثات في العقد.
Kuma ka ce ina neman wato tsari daga sharrin masu busa ai aswahil wato masu yin sihiri ta kusa da suke tofi fil uqadi a cikin wato kulli allati ta yi ba take kulla ta bil a cikin zare tamfu fiya tana busa fiya a cikin shi da wani abu ta kudu take faɗansa min gaida liƙin ba da wato yau ba. To ƙara zama shi Imam Zamakhshari ya ce ai ma'ahu ai ma da ma yau suna yi ma har da yau din kamar yadda wato matan nan ya'ya matan nan lubai wanda aka faɗa suke yi.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Ce ina neman tsari da sharrin mai hasada idan ya hasada ai azhar ya bayyana hasada wato hasadarsa kuma ya yi aiki da mafita wato hasada kamar yadda Labid ɗin nan da aka faɗa da ya fito daga Yahudawa ya yi wato su kuma Yahudawa alhasidina su kuma masu hasada ne da ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato an fito wannan guda uku mai tara da haka ne ta ma wato ashamil laha ma ko riƙa ba da hu li shiddati sharriha saboda wato tsananin sharrin ta.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Kan bayan ya ce bayan ya ce wa zikiru salasati ko ashamil laha ma kulli ko ba da ruwa bai haka ne sun yi ko to haka ne. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الناس.
Sai ina neman tsari da ubangijin mutane ai mahaliccinsu mamallakinsu an keɓance su da ambato don girmama lahum gare su wa munasabatul isti'aza munasabatul kuma dacewa da isti'aza da neman tsari don sharrin muwaswisu daga sharrin mai yin waswasi fi su a cikin kirazan su.
ملك ملك الناس.
Mamallakin annasu mutane.
إله الناس.
Ubangijin annasu mutane badala duk badali Ne guda biyu.
من شر الوسواس الخناس.
Ina neman tsari daga gare su daga sharrin wato alwaswas, wato yin waswasi shine shaitan mai waswasi. Sumiya an ambace shi bil hadisi da wato abin da yake ba da da abin da ake yin ne abin da yake faruwa ne duka sifatu mulabasatihi da saboda yawancin cuɗanya su da gare shi. To alkhannas wato wanda yake yi wato mai yi da baya da baya. Eh, annabi su cewa shi ya khanusu wato waye waye da akhar yana jinkiri an alƙalin da zuciya kullama zikira Allah, duk sanda wato aka ambaci Allah to ambacin Allah sai ya kore shi, sai ya nesa da zuciya.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wanda yake yin waswasi a cikin wato zukatan mutane.
من الجنة والناس.
Wato yake wato waswasi a cikin zukatan mutane idan wato suka gafala ba su zikirin Allah ba.
الله أكبر.
Zai jinin su daga aljanu nasu da mutane. Bayanin ne shaitan, bayani ne ga shaitan almuwaswis mai yin wato waswasin nan. An nuho cewa shi mai yin waswasin nan jiniyo aljini ne wa shi wato kuma mutum ma yana yi. Qawlihi ta'ala, wanda Allah ta'ala ya faɗa yake cewa shayatinul insi wal jinni aw min al jannati, ko kuma min al jannati ya ce bayanin lahu, bayani ne ga su nasu wala wan nasi kuma wato nasi ɗin nan dukkan adabi ne alal waswasi bisa wato mai yin waswasi. Wa ala kullin, a bisa kowanne dai yashtamilu sharral labid, yana tattara ga sharral labid wa barati da ayansa almazkurin ababan ambata. Wa atar wa atar wa akuri da awwal kuma wa atar da awwal na farko ya bujiro da annan nasa ko kuma wa akuri da an bujirar da al'awwal na farko wato an wato yi itiradin da shi na farkon da annan nasa cewa mutane la yusu fi sudurihim nasu, mutane ba sa wasu wasi a cikin wato zukatansu. Inna ma yusu fi sudurihim al-jinn, kada ya aljanu ne suke yin wasu wasi a cikin zukatansu. Wa ujiba, sai aka amsa bi annan nasu cewa mutane yusu su ma suna sa wasu wasu aikin nan bi ma'ana da ma'ana ya li bin da yake dacewa da su bi zahiri a cikin zahiri. Sun ma tusilu wasu wasu tuhum, sai kuma wasu wasu za su tasadu ila kalbi zuwa ga zuciya, wata surutu kuma ta tabbata fiye a cikinsa duk ɗariƙi da a tafarki almu'addi mai kaiwa ila zalika zuwa ga wannan. Wallahu ta'ala alam. Allah ta'ala alam shi ne masu mafi sani. To mu je Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya. Eh, shi da wannan wato suratul wato su ita suratul Fatiha, wato ayoyi ne guda bakwai. Eh, ayoyi ne guda bakwai. Eh, wato ayoyi ne guda bakwai. Cikin wato suran nan akwai wanda suke ganin cewa Fatiha ma wato aya ce daga wato cikin suratul Fatiha, kamar wato Imam Shafi'i, Shafi'awa sun ɗauki wato Fatiha da sun ɗauki Fatiha cewa ita bismillah a cikin ta take. To shi yasa su a mazhabar Imam Malik kuma in kai sallah wato kai Fatiha ba ka faɗi sura ba, sai dai ka sake sallah. Eh, su a gurin su wato wajibi ne. Eh. To mu je. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tafi lillahi ga Allah. Jumla ce khabariya. Wasu da bihan sana wa an fi gobe da ita Allah ga Allah. Bi mamnun bi madmuni hada abun kunshin ta abin da ta kunsa. Min annahu ta'ala da cewa shi Ubangiji maɗaukaki malikun mamallaki ne da jami'il hamdi dukkan yabo min al daga halitta. Aw mustahiqun ko kuma cancanci ne da an ya hamadu da su gode masa. Wallahu Allah alamu alami ne alal ma'bud bisa wanda ake bauta. Duk wanda ake bauta shi ne Allah. Eh, amma wanda ake bauta bisa gaskiya. Eh, kaga ai gumaka ana bauta musu amma ai ba alloli ba ne, saboda su tasu bautar ba bauta ce ta gaskiya ba. Eh, wato wanda yake ake bauta masa wato bi haƙƙin da gaskiya. Rabbil alamin, ubangijin talikai, ai maliku mamallakin jami'i maliku ko kuma ai maliki jami'il khalqi mamallakin dukkan halitta min al-insi daga wato mutane wal jinni da aljanu wal mala'ikati da mala'iku wal dawabi da dabbobi wa gairu wa gairihim da waninsu. Wa kullum minha kowanne daga wa'annan abin da aka faɗa duk alaihi alam ana itlaqi alam a kansa.
Yuqalu ana ce alamul insi wa alamul jinni, duk ana faɗa haka. Ila ga zalika zuwa wani wannan. Wa galaba fi jam'ihi bil ya'i wan nun, wato wa galaba yayin rinjaye a cikin jam'in sa ayi jam'in to bil ya'i da ya wa nun da nuni. Wato a ce wato alami ne kenan, wato al'alamina. Wato wa galaba fi jam'ihi bil ya'i wan nun ulul ilmi, wato ma'abuta ilimi galaba sirrin, wato sirrin jayar da ya da nuni a cikin jam'insa, ma'ana za a yi jam'insa alamina. Duk da dai in ka bi ta alfiya akwai wanda suke sa a yi jam'in ma da wawi da nuni, alamuna kudu wa alamuna illiyuna wa araduna shazza wasu nuna ko kamar yadda shi mai alfiya ya kawo. Ka gani? To sun amma sun rinjayar da cewa da ya da nuni ne su masu ilimi. Wa huwa min al-alamati, ni yana daga cikin wato alama, da annahu ya ce shi alamatun alamun jidihi, alama ce ga wanda ya samar da shi. In ka kalli wato abin da aka samar, to ai nuni ne cewa akwai wanda ya samar da shi.
الرحمن الرحيم.
Rahman mai rahama mai jin kai, ai zai rahmatu ba ku cin rahama wa hiya iradatul khair li ahli, shine nufin alkhairi ga ahalinsa.
ملك يوم الدين.
Mamallakin ranar sakamako, da ranar sakamako shine ranar alkiyama. An keɓance shi da ambato to da annahu saboda cewa lamarin da sha'anin lamar ta zahirin fi, wato ba mulki a bayyane fi a wannan yini da ahadin ga wani illa Allah, sai dai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi dalilin da Ubangiji yake cewa liman lil mulku yawma. Wa man qara maliku ma'anahu malikul amr kulli, wanda ya karatu ba maliki bai karanta da maliku, to ma'anarsa malikul amr, mamallakin lamari baki ɗayansa yawan kiyamata a ranar alkiyama. Aw huwa, ko kuma shi mausufu ne, abin sifantawa ne da zalika da wannan da'iman titir, kuma da yake cewa gafirin zambo qabil tawb shadid da ɗauko fasaha wa quhu sifa li ma'arifa, wato ya inganta wato kuwansa da zama sifa na ma'arifa ma ya inganta.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Ai na kusuka muna keɓanta ka bil ibada da ibada min tauhidin wa gairi da waninsa. Da waninsa. Wa bi talabil mu'unati kuma neman taimako alal ibada bisa ibada wa gairi da waninta.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ka shirya da mu tafarki madaidaici, ai a shirna, ka shirya da mu idan zuwa gare shi.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Tafarkin wa'anda wato kai ni'ima gare su, wanda kai musu ni'ima bil hidayah da shiriya. To su ne ghairul maghdubi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amma banda wanda kai fushi da su, banda wanda kai fushi gare su ne wato Yahudawa, wala zalina, banda kuma wa'anda wato suka bata, wa humul yahudu su ne, wa humul nasara su ne nasara. Wancan wanda aka fushi da su su ne wato Yahudawa, wanda kuma suka ɓata su kuma ɓatattu su ne nasara. Nuktan nan ta fadali shine ba da fa'ida annal muhtadina cewa wato su ne shiri wanda suka samu shiriya, ai ne su yahudan wala nasara. Wato ba su zama Yahudawa ba, ba su zama nasara ba, ba su zama nasara ba. In dai wato ka samu shiriya to kai ba ɗayan wa'annan ba ne. In dai wato ka shiga cikin ɗayan wa'annan to ba ka samu shiriya ba. Allah shi ne masani bisa ga abin da yake na katari, kuma wato kuma tana gare shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseeran da'iman abada. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون